The name of Allah, the entirely merciful and especially merciful. All praises are due to Allah, the owner of the day of judgment, the day of resurrection, the day of terror, the day of doom, and the day of recompense. You alone we worship and you alone we ask for help. Guide us to the straight path, the path of those upon whom you have bestowed favor, not of those who have evoked your anger, or of those who are astray. Amen. May Allah's peace and blessings be upon our noble prophet, the exalted prophet, the unique prophet, the superior prophet, the humble prophet, the modest prophet, the precious prophet, the refined prophet, the generous prophet, the honest prophet, the trustworthy prophet, the extraordinary prophet, the last and the seals of prophethood in the person of Muhammad, the son of Abdullah, grandson of Abdul Muttalib, and great-grandson of Hashim. May Allah's peace and blessing be upon the best parents on earth, Aminat bint Wahab and Abdullah bin Abdul Muttalib. May Allah's peace and blessing be upon his sanctified and purified members of his household, his august and dignified companions, and those who follow his footsteps till the day of judgment. Amen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman musulman duniya. A yau Asabar 26 ga watan 3 March shekara ta 2022. Kamar yadda za mu gani kuma kamar yadda aka sani, wata ɗaya da ya wuce mun yi zama mai taken sara da sassaƙa baya hana gamji tofo, inda muka yi A, muka yi alkawarin za mu B. To yau Allah cikin ikonsa, cikin ni'imarsa, cikin buwayarsa, yau Asabar za mu gabatar da shiri ci gaban shi wannan shiri na sara da sassaƙa, ma'ana B ɗinsa kenan. To, a gurguje al'umman musulman duniya, kamar yadda za mu gani kuma kamar yadda muka sani, wannan shiri da muke kawo shi tun 26 ga watan Julai shekara ta 2021 zuwa yau 26 ga watan March shekara ta 2022, muna gabatar da wannan shiri ne ƙarƙashin sashe na 39 ƙaramin sashe na 1 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 kamar yadda aka mai gyara. Wannan sashe na 39 ƙaramin sashe na 1 shi ya ba mu dama a ƙarƙashinsa muke gudanar da wannan shiri domin wayar da kan al'umman musulman duniya, domin fito musu da haƙiƙanin gaskiya, da haƙiƙanin abin da ya faru, da abin da yake faruwa, da kuma hasashen abin da zai iya faruwa nan gaba. Dangane da wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara da malaman Maja, wanda aka fi sani da Ulama of Kangaroo Amalgamation, Ulama'ud Daulati wa Ulama'un Nairati. To kamar yadda za mu gani a yau a gurguje, wannan shirin namu kusan na musamman ne. Kamar yadda al'umman musulmai, zaman kotu da ya gabata na shi shari'ar Malam Abdul Jabbar, ba wannan da ya gabata ba, wancan kafin wannan da ya gabata, an ga inda Malam Abdul Jabbar Muhammad Nasir Kabara ya yi rantsuwa da Alkur'ani mai tsarki mai girma. To, a gurguje Da yawa jama'a an yayyo min tambaya, an yayyo bubbugo waya cewa to yanzu tunda Malam Abdul Jabbar Muhammad Nasir Kabara ya rantse da Kur'ani, to ai shikenan shari'a ta ƙare, shari'a ta zo ƙarshe, sai kawai a sake shi ya tafi gida ya ci gaba da harkokin wa'azinsa da ilmantarwarsa da sallar juma'arsa da sauran abin da ya shafa harkoki na addinin musulunci, wanda shi dama su ne sana'arsa. Kamar to tambaya ta yawa, na ce idan Allah ya kawo mu wannan shiri, tunda na fuskanci jama'a da yawa ba su gane ita wannan rantsuwa da shi Malam Abdul Jabbar ya ba, na ce to idan mun zo wannan shiri na bi na sara da sassaƙa a cikin minti ɗaya haka, sai mu ɗan yi bayani waɗanda ba su gane ita wannan rantsuwa ya take ba su gane, don an mun tambaya ta fi sau shurin masaƙi, tunda ya riga ya rantse da Kur'ani, to kawai sai a sake shi kenan, shari'a ta ƙare, shari'a ta zo ƙarshe. To al'ummar musulmi, kamar yadda muka sani, ita rantsuwa a shari'ar musulunci, musamman abin da ya shafi shari'u na kotuna, kusan kala wajen bakwai ce. Kamar yadda za mu gani, akwai wato rantsuwa ta farko wacce ake ce mata yaminu al-tuhuma, ma'ana oath of accusation. Akwai ta biyu, yaminul qada, wadda ake cewa oath of judgment. Akwai ta uku, yaminul inkar o munkar, wadda ake cewa oath of rebuttal. Akwai ta huɗu, yaminu ma'a shahid, ma'ana complimentary oath. Akwai ta biyar, yaminul istihqaq, ma'ana oath of entitlement. Akwai ta shida, yaminul qasama, ma'ana oath of the conjurators. Sai ta bakwai, yaminul ash-shahid, ma'ana oath of witness. Wannan su ne ire-ire da kalolin rantse da muke da su a abin da ya shafi shari'ar musulunci. To kamar yadda za mu gani, ita wannan rantsuwa da shi Malam Abdul Jabbar yayi, jama'a da yawa sun zata yaminul tuhuma ce, ma'ana oath of accusation. To ba ita bace. Abinda Malam Abdul Jabbar ya rantse ita ce ta ƙarshe, wadda ake cewa yaminu al-shahid, ma'ana oath of witness. Rantsuwa ce ta shaida, wacce kamar yadda muka sani, duk wanda zai zo ya ba da shaida a kotu, za a tambaye shi zai rantse ne ko zai yi alkawari ya ba da shaida, ya faɗi gaskiyar abin da ya faru da gaskiyar abin da ya ji da gaskiyar abin da ya gani. To usually idan muka dubi duk shaidu da suka gabata na ɓangaren gwamnati da suka kawo, duk an musu wannan tambayar. Amma su sai suka ce ba za su rantse da Kur'ani ba, amma za su ɗau alkawari za su faɗi gaskiya. Shi kuma Malam Abdul Jabbar da aka zo kansa, alƙali ya tambaye shi zai rantse da Alkur'ani ko zai alƙawari ya faɗi gaskiya abin da ya faru, abin da ya sani, sai ya ce zai rantse da Alkur'ani saboda yaƙinin sa na abin da zai faɗa. To ita wannan rantsuwa ba rantsuwar tuhuma ba ce. Ita rantsuwar tuhuma idan aka yi ta dama ana sakin mutum ne. To ita wannan rantsuwa da Malam Abdul Jabbar ya ta Qur'ani rantsuwa ce ta shaida, wadda ake ce mata yaminu al-shahid, ma'ana ba rantsuwa ba ce ta tuhuma. Ina fatan al'umman musulmai sun fahimta a gurguje. Saboda haka ya rantse da Alkur'ani saboda yaƙinin sa 100% na abin da zai faɗa. Ya ce shi ba zai ɗau alkawari ba, ma da Alkur'ani mai tsarki mai daraja zai rantse, zai faɗi gaskiya, zai faɗi ainihin abin da ya faru. To wannan shine abu na farko kenan. Sannan abu na biyu a gurguje da za mu duba, kamar yadda bayan fitowa daga kotu da aka yi, wato an ji mai girma SAN yana cewa wato su duk wannan bayanai da Malam Abdul Jabbar Muhammad Nasir Kabara yake yi na kawo littattafai, na baje littattafai, su ba a kansa suke tuhumarsa ba, su suna tuhumarsa ne akan doka ta jihar Kano.
Muhammad Mamman Lawan Yusufari SAN Professor, duk duniya ta ji ya faɗi wannan. To, abin sai dole ba wa al'umman musulmai mamaki, dole ba al'umman musulmai al'ajabi. Shin wai su waɗannan mutanen zatansu itatuwa da dabbobi ne a jihar Kano da Najeriya kuma da suke bin wannan abin da yake faruwa? How, ta yaya Professor SAN zai fito ya gaya wa duniya cewa su ba da akan littattafai na addinin musulunci suke tuhumar Malam Abdul Jabbar ba, su ba akan wannan suke tuhumarsa ba, suna tuhumarsa ne akan doka ta jihar Kano wacce 'yan majalisar jiha suka yi, aka yi muhawara, gwamna ya sa hannu, su akan wannan suke tuhumarsa. Duk wannan littattafai da ya kawo 100 da wani abu, su ba a kansa suke tuhumarsa ba. Duk duniya ta ji wannan. Professor SAN ya ga ya yi hira da 'yan jarida immediately bayan an fito daga kotu. To, al'umman musulmai, ku saurara ku ji, ga dai tuhumar, ga su duka tuhume-tuhuman da suka zauna suka tsara suka shirya aka kai kotu aka ce ana tuhumar Malam Abdul Jabbar, gashi zan karanta ƙwaya ɗaya. Sai ku al'umman musulmai ku yi alƙalanci, ku sa a sikeli, ga ta tuhumar. Zan karanta ƙwaya ɗaya kacal, kuma ragowa biyu da ta uku da ta hudun ita ma dai kusan haka take. Shi yasa saboda babu lokaci zan karanta ƙwaya ɗaya ku ji. Sai ku auna wannan tuhumar ta farko da abin da Professor SAN ya faɗa, sai ku sa a sikeli ku gani, ku ɗau maganarsa, ku ɗau wannan tuhuma da zan karanta yanzu ta farko wacce aka kai wa kotu aka ce ana zargin Malam Abdul Jabbar Muhammad Nasir Kabara. Sai ku ji shin ba a littattafan ake tuhumarsa ba, ba a hadisai ake tuhumarsa ba, ba a littattafan fiqhu ake tuhumarsa ba, a'a iya wata doka ce ta jihar Kano ake tuhumarsa. To sai ku yi alƙalanci, ku auna da hankalinku da basirarku da hikimarku ku gani, shin abinda Professor SAN ya faɗa haka ne ko kuma akasin abin da ya faɗa ne? Ga dai tuhumar. Saboda haka al'umman musulman duniya ku saurara ku ji abinda suka manta. Mutane fa yanzu fa idansu a buɗe yake, kansa a harkar shari'an nan yake, ana bin shari'an nan 100%, idon duniya gaba ɗaya akan shari'an nan yake, duk motsi, duk tashi, duk wani abu da ake akan mutane yake. Mutane suna bin abin nan sau da ƙafa, amma abin mamaki duk an ɗauko abin nan a taho, sai yanzu da aka zo shi Malam Abdul Jabbar yana kare kansa, yana ruwan hadisai da ayoyi da littattafai, abin da aka guda a wajen muƙabala yanzu ya zo yana yi, wanda abin da yasa aka hana a yi muƙabala ta farko da ita kanta ta biyun a ce minti 5 minti 10, wannan abin da yake faruwa yanzu a kotu, shi malaman maja, ulama'ud daulat, ulama'un nairati, da attajiran maja, da raunan maja, da kuma 'yan bokon maja, wannan shi suka guda. Ba su taɓa zaton za a zo wannan gaɓar ba a harkar shari'ar nan, ba su taɓa tsammanin haka za ta faru ba. To shi yasa hankalinsu ya tashi, jininsu ya hau, zuciyarsu take ta bugawa, sun rasa yadda za su yi, sun kasa bacci, sun kasa tsaye, sun kasa zaune, sun kasa tafe, sun kasa tsaye. Wannan abin da suka guda, abin da ba sa so, Malam Abdul Jabbar sun san sun fi kowa sanin shi dama. Duk yawanci jama'ar gari yadda waɗannan malaman suka san Malam Abdul Jabbar, wallahi almajiransa ma ba su san shi ba. Mutanen gari ba sun san shi sarai, muddin aka ce za a ba shi dama to za a ji kunya. Abin da yasa a wajen muƙabala ta 10 ga watan Julai 2021 aka ce a matse shi, a takure shi, kada a sake a bashi dama. Idan aka bashi dama to kashin malaman maja da 'yan bokon maja da 'yan siyasar maja da attajiran maja da raunan maja, to.
To ya bushe. Shi yasa ba su so aka zo wannan gabar ba. Tunda ku duba a iya tuhuma ta uku, iya matsala ƙwaya ɗaya, sai da Malam Abdul Jabbar Muhammad Nasir Kabara ya ɗau awa 5 yana jawabi, yana bayani filla filla, daki daki, awa 5 a matsala guda ɗaya, tun daga ƙarfe 9 na safe har zuwa ƙarfe 2 na rana, sai da alƙali ya ce mai ma ya gaji da rubutu, a dakata haka. To wallahi tallahi malaman maja da masu ɗaure musu gindi da masu tallafa musu, abin da suka guda kenan, abin da ba sa so kenan. Shi yasa ake ta shigo da wasu ƙalubalance-ƙalubalance da abubuwa wanda za su kawo tangarɗa da mushkila da dawo da hannun agogo baya dangane da wannan shari'a, saboda sun gaze a heading for rocks, sun gaze ya su tafi su faɗa rijiya gaba miliyan a dangane da wannan shari'a ta Malam Abdul Jabbar da take gudana a Afa Shari'a Court da take Ƙofar Kudu, ƙarƙashin jagorancin Akaramakallahu Ustaz Sheikh Ibrahim Sarki Yola. To, kamar yadda na faɗa, Professor SAN ya ce su ba a littattafai suke tuhumar Malam Abdul Jabbar ba. To jama'a, ku samu biro da takarda, ga tuhuma ta farko, bari mu ji me aka ce. Kuma wannan ita ce dai ga ta ita aka karanta ta farko ake tuhumarsa da ita. Bari mu ji shin abin da professor ya faɗa, su ba a littattafai ba a hadisai suke tuhumar Malam Abdul Jabbar ba, shin haka ne ko ku a'a mantawa yayi, tsabar hujjoji da ya gani ne, tsabar ruwan hadisai da ruwan littattafai da ya gani ne yayi ya manta ya faɗi wannan magana. To bari mu ji abin da tuhumar ta ce. To gata ta ce, tuhuma ta farko, kai Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara, musulmi namiji baligi mai hankali, mazaunin ƙaramar hukumar Gwale, Kano, a ranar 10 ga watan 8 shekara ta 2019 ko wata rana mai makamanciyar haka, a unguwar Sani Mai Nage a filin Mushe wanda yake gundumar shari'a ta wannan kotun. A karatunka na Jauful Fara na 93 darasi na 40, ka yi amfani da kalamai na ɓatanci. Ka yi amfani da kalamai na ɓatanci, ka yi ƙage da jafa'i ta hanyar cewa kai mafi inganci na biyu ma shi ya rawaito a hadisi na 1365 da hadisi na 1428 a cikin wannan babi. Kasancewar waɗannan lafuzan da ka furta babu su a cikin hadisi na 1365 da hadisi na 1428 da ka ambata, ya sa ake tuhumarka da laifin ɓatanci ƙarƙashin sashe na 382 ba cikin baka na kundin hukunta laifuffuka na shari'ar musulunci na shekara ta 2000 na jihar Kano. To jama'a, kun ji, wannan ita ce tuhuma ta ɗaya, kuma don ragowar tuhume-tuhumen ma haka suke. Ku faji, a karatunka na Jauful Fara na 93 darasi na 4, ɗaya kenan. A hadisi na 1365 da hadisi na 1428. Amma an ce ba a cikin littattafai ake tuhuma ba, amma ga abin da tuhumar ta faɗa. A karatunka na Jauful Fara na 93 darasi na 40, wannan karatun na Jauful Fara hadisai ne da littattafai aka yi ruwansu. Ai gashi an ce a cikin karatun ake tuhuma.
Sannan aka ce a cikin hadisi na 1365 da hadisi na 1428 ake tuhuma kayi kalaman ɓatanci wanda ya saba wa dokar jihar Kano, sashe na 382 ba cikin baka na kundin laifuffuka na shari'ar musulunci na shekara ta 2000. To amma to yanzu dan Allah jama'a, gashi abu uku. Jawful Fara na 99, me a cikin Jawful Fara na 99? Waƙoƙi ne? Ihu ne a ciki? Zage-zage ne a ciki? Jawful Fara na 99 tun daga farkonsa idan ka ɗauko ruwan littattafai ne da ruwan ayoyi da ruwan hadisai a ciki. To da farko gashi an ce a karatunka na Jawful Fara na 93 da kuma hadisi na 1428 da hadisi na 1365 ana tuhumarka. To amma an ce ba a cikin littattafai tuhumar take bai, ga kuma tuhuma. To wanne za mu ɗauka, abinda tuhumar ta faɗa ko abinda Professor SAN ya faɗa? Ai da abinda Professor SAN ya faɗa ne kawai zai a ce Malam Abdul Jabbar, muna tuhumar ka da ka aikata laifi ƙarƙashin sashe na 382 ba cikin baka na shari'a Penal Code Law 2000, shikenan. Da haka aka rubuta a tuhumar, sai mu ce eh, abinda Professor SAN ya faɗa gaskiya ne. Amma fa ba shi ba iya wannan aka faɗa a tuhuma ba fa. Sai aka yi a karatunka na Jawful Fara na 93 darasi na 40. Kuma karatu ne wajen awa 3 da wani abu, kuma tun da aka fara shi har aka gama shi, in banda hadisai da littattafan fiqihu da ayoyin Alkur'ani, ba abin da aka zuba a cikin Jawful Fara na 93. Sannan aka zo aka sake tuhuma a cikin hadisai guda biyu na 1365 da 1428, sai aka rufe da cewa sashe na kaza na doka ta kaza. To ya ilahi, wanne za a ɗauka? To jama'a dai kun ji tuhuma dai gashi akan littattafai ce, akan hadisai ne, akan wato abubuwa da suka faru a cikin karatu da shi Malam Abdul Jabbar ya gabatar. Kuma a karatun nan littattafan nan dai da yake kawo su gaban kotu su ya ringa amfani da su a cikin Jawful Fara ɗin na 93. Su ne dai wannan littattafan wajen guda 100 da ya gabatar wa kotu, su ne dai ya ringa kotun, ya ringa saitin, yana ba da misali da su. Amma an ce ba a cikinsu ba. To dan Allah me ake son a mai da mutane? Ina ake son a kai jama'a? Shin dabbobi ne a jihar Kano? Shin jakai ne a jihar Kano? Shin dusa ce a jihar Kano? Mutane fa suna da hankali. Mutane fa ba jakai bane, ba kidahumai bane. Ya za a ringa rena wa mutane hankali? Ana neman a dawo da hannun agogo baya. Abu ya tafi, ya tafi, ya tafi, gaskiya tana fitowa, hakika yana ta fitowa, mutane suna ta ganewa, amma ana neman a rena wa mutane hankali, ana neman a jefa mutane cikin duhu cewa su ba a cikin hadisai da littattafai suke tuhuma ba, su a dokar jihar Kano ne. Ga tuhumar dai abin da ta ce, karatunka na Jawful Fara na 99 karatu ne kuma na awa 3 da wani abu, kuma tun daga farkon shi har ƙarshen shi hadisai ne da littattafai a ciki. Ga hadisi da aka ambata a cikin tuhuma, amma an ce wai ba a cikin su bane. To dan Allah me ake so a yi da jama'a? Me ake son jama'a su? Gaskiya dai ƙwaya ɗaya ce, daga kinta sai faɗa, sai faɗuwa. Yawa kuma ko ba jima ko ba daɗe, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, sai gaskiya ta fito, sai ƙarya ta fito, jama'a sun ganta ƙarara. Gaskiya ba a karya ta sai dai ta sha wahala kamar yadda take sha yanzu. Mu dama kullum addu'an mu Allah ya taimaki mai gaskiya, Allah ya kare mai gaskiya, Allah ya rusa mai mara gaskiya, Allah ya lalata mara gaskiya. Kowane ne mai gaskiya a wannan dambarwa, Allah ka nuna shi, Allah ka fito da shi, duniya ta gan shi. Duk kulle-kullen da za a yi, da mitin da za a yi, da abin da za a tsara, billahi allazi la ilaha illa huwa, gaskiyar nan dai ita ce za ta fito, ko an ki ko an so, suna olata. To wannan kenan. To jama'a sai ku auna da hankalinku da basirarku, kun ji dai tuhuma ta farko. Gashi akan abin da ake tuhuma. Jawful Fara na 90 Da kuma hadisi na 1365 da hadisi na 1428, a kansa ake tuhumar nan. Ƙarƙashin sashe kuma na 382 ba cikin baka. To amma sai Professor SAN ya ce su a iya sashen suke. To me yasa ba ambaci sashen kaɗai a tuhumar ba? Aka ambaci Joful Fara, aka ambaci wannan hadisa, kuma an zo an ce wai ba a kansa ba. To me Allah dai ya sauke, Allah ya kiyaye, Allah ya tabbatar da gaskiya, Allah ya nuna gaskiya, kuma ko ana so ko ba a so, wallahi sai gaskiya ta fito. Allah ba azzalumi ba ne, Allah baya bacci, Allah baya gengedi, kuma yana nan yana jira duk abin da za a yi a yi, duk kulle-kullen da za a yi a kulla, duk shirye-shiryen da za a yi a yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, suna ko a ki ko a so, gaskiyan nan ce za ta fito, ita za ta bayyana, ita kuma Allah zai taimaka. Gwanda ma in za a saduda a saduda, a fawwala wa Allah komai. Wannan shari'a ta take da karewa, amma ana ta yunkuri, ana ta ƙoƙari sai an jajjagula ta, sai an lalata ta, sai an dawo da hannun agogo ba. Ana so sai an rena wa mutanen jihar Kano da Najeriya hankali. Yau a fito da wannan, gobe a fito da wancan. To Allah ya sauke, Allah ya kiyaye. Mu dai namu mu faɗa. Kuma tsarin mulkin Najeriya sashe na 39 shi ya ba mu dama mu faɗakar, mu wayarwa da al'umman musulmai kai akan wannan dambarwa da take faruwa ta Malam Abdul Jabbar da ulama of Kangaroo Amalgamation, ulama daulati wa ulama nairati. Saboda haka ga abin da Professor SAN ya faɗa, ga kuma tuhuma mun karanta muku, ya rage ina ku jama'a, sai ku auna ku ga wacce ce ba wacce ce ba. To wannan kenan. Saboda haka abu na gaba yanzu, kamar yadda za mu gani, idan hankalin mutane yanzu na san ya juya ga issue na beli. Wannan satin za a ba da belin Abdul Jabbar ko ba za a bayar ba? Kusan duk abin da ya ɗau hankalin da su makiyan Abdul Jabbar da su masoyansa da waɗanda 'yan ba ruwa na 'yan tsakiya. Shin me zai faru? Magana ba da beli, shin za a ba da belin ko ba za a ba da beli ba a wannan zama da za a yi na Alhamis 31 ga watan March mai zuwa? To mu dama aikin mu mu faɗakar kuma mu hasashe, mu gaya wa al'umman musulman duniya masu son a yi gaskiya da adalci a wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara. To, issue na beli, shi maganar beli na shi Malam Abdul Jabbar da ake ta nema, ake ta nema, ake ta nema. Kamar yadda muka gani, ita wannan tuhuma da ita gwamnati take yi ƙarƙashin sashe na ainihin 382 ba cikin baka na Shari'a Penal Code Law 2000, wato laifi ne wanda idan an tabbatar da laifin hukuncin kisa ne, ma'ana is a capital offense. To a dokance kuma dukkan laifin da hukuncinsa in an tabbatar da laifin hukuncin kisa ne, to ba a ba da beli. Ordinarily is bailable, amma duk wani laifi ma haka aka ce is bailable. To amma laifin da hukuncinsa in an tabbatar laifin hukuncin kisa ne, to ba is non-bailable. Amma akwai togaciya, akwai wasu abubuwa da doka ta gindaya, idan aka tabbatar da su, to za a iya ba da belin mutum ko da laifin is a capital in nature, ko da laifin hukuncin kisa ne a kansa. Generally ba za a ba da beli ba, amma wasu ƙa'idoji da sharaɗoɗi da doka ta gindaya, idan aka cika su, aka tabbatar da su, to za a iya ba da beli na wanda ake tuhuma ko da laifin hukuncin kisa ne a kansa. To, kamar yadda muka gani, shi Malam Abdul Jabbar Muhammad Sheikh Nasir Kabara ana tuhumarsa da laifi na blasphemy, sannan kuma in an tabbatar da laifin hukuncin kisa ne, to kun ga sai mu ce to generally laifin ba za a ba da beli ba. To me doka ta ce za a tabbatar sannan alkali ya iya ba da belin wanda ake tuhuma?
Ga irin wannan laifi da ake tuhumar shi Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara. To, kusan issue ɗin ya zo a sashe na 171, wato bail where a suspect is charged with capital offense. Belin Malam Abdul Jabbar a iya wannan sashen yake. Sashe na 171 na Kano State Administration of Criminal Justice Law 2019, wanda ita doka ce da take gudanar da shari'ar laifuffuka ta jihar Kano, kuma ita ake amfani da ita a kotunan shari'ar Musulunci da kotunan Bature. Ita ake amfani da ita a Upper Shari'a Court a wannan shari'a ta Malam Abdul Jabbar. To, bari mu gani abinda sashen ya faɗa, mu ga shin in Allah ya kai mu 31 ga wata za a iya ba da Malam Abdul Jabbar beli ko ba za a iya bayar da shi beli ba. Shine yanzu abin da za mu gani. Jama'a, sai a saurara a ji. To, sashe na 171 ƙaramin sashe na 1 ya ce, a suspect arrested, dukkan wanda ake tuhuma aka kama shi, detained, aka tsare shi, or charged with an offense punishable with death, kuma aka tuhume shi da laifi wanda hukuncin laifin hukuncin kisa ne, shall not be released on bail. To, ba za a taɓa ba da shi a beli ba, dole ba za a ba da shi a beli ba. Wannan shine abin da sashe na 171 ƙaramin sashe na 1 ya ce. Sai ya ci gaba da cewa, he may however be admitted to bail by a judge of the High Court only under exceptional circumstances. Sai sashen ya ci gaba da cewa shi dai wanda ake kama, aka tsare, aka tuhume shi da laifi wanda laifin hukuncin kisa ne a kai, ba za a ba da shi beli ba, amma za a iya ba da shi beli wanda alƙalin High Court shi zai iya ba da shi beli ƙarƙashin wasu dalilai masu ƙarfi na musamman da su za a gabatar. To, kun ji, za a iya ba da belin ne idan wato laifin da shi wanda ake tuhuma an gabatar da shi a magistrate ne misali, to kotun magistrate ba ta da hurumin ta ba da beli, sai dai a tafi High Court. Ita kuma High Court za ta iya ba da beli ne in aka gabatar mata da wasu dalilai ƙwarara masu ƙarfi na musamman kuma kotu ta gamsu, to High Court za ta iya ba da beli ko da laifin hukuncin kisa ne a kai. To, ƙaramin sashi na biyu ya ce, a judge of the Upper Sharia Court, alƙalin Upper Sharia Court, may also exercise the powers conferred by subsection 1 of this section if the defendant is tried by him. To, anan shine case ɗin Malam Abdul Jabbar zai shigo. Ƙaramin sashe na biyu na sashe na 171 ya ce, alƙalin Upper Shari'a Court kamar Ibrahim Sarki Yola zai iya ba da belin wanda ake tuhuma a gabansa ko da laifin hukuncin kisa ne a kai, idan ya zama na shi yake mai shari'ar da kansa. To, kun ji. A judge of the Upper Sharia Court may also exercise the powers conferred by subsection 1 of this section if the defendant is tried by him. Wanda ake tuhuma da laifi wanda laifin hukuncin kisa ne, kuma alƙalin Upper Shari'a Court ne yake gudanar da wannan shari'a. To, ƙaramin sashe na biyu na sashe na 171 na Kano State Administration of Criminal Justice Law ya ce zai iya ba da belinsa. To, a gaba yanzu za mu ga ba kawai zai ba da belin ba, a'a, sai an gindaya wasu sharaɗoɗi, sai wasu sharaɗoɗi masu ƙarfi, masu nauyi kuma na musamman an gabatar da su sun kuma tabbata, sannan alƙalin Upper Shari'a Court zai iya ba da belin wanda ake tuhuma da laifi na capital offense, laifi wanda kisa ne a kansa. Ƙaramin sashe na uku ya ce, for the purpose of exercise of discretion in subsection 1 of this section. To.
To, ga sharaɗan da sai an cika su, sai sun tabbata tukunna za a iya ba da belin mutum ga laifin da hukuncinsa hukuncin kisa ne. Ga su a ƙaramin sashe na uku, a, ba da ca cikin baka. To, ba da belin wanda ake tuhuma da hukuncin kisa, kamar yadda aka yi bayani a ƙaramin sashe na ɗaya, dama ce dama ta alƙali wanda idan aka tabbatar mai da exceptional circumstances, ma'ana wani yanayi na musamman, wani yanayi mai ƙarfi, wani yanayi mai nauyi wanda ba yadda za a yi, dole sai dai a iya ba da belin wanda ake tuhuma. To, doka gashi ta faɗi wa'annan exceptional circumstances ɗin wanda sai an cika ko ɗaya daga cikinsu. An kawo abu uku, to duk in aka tabbatar da ɗaya, to shi kenan za a iya ba da belin mutum ko da hukuncin kisa ne akan laifin da ake tuhumarsa akai. Wane ƙa'idoji ne, wane wato ƙa'idoji ne da sharaɗoɗi, exceptional and special circumstances, da sai an cika su, an tabbatar da su za a iya ba da belin mutum, wanda upper shari'a court za ta iya ba da belin mutum wanda take mai shari'a kuma hukuncin laifin in ya tabbata hukuncin kisa ne? Shine ga su guda uku. Na ɗaya, idan aka gabatarwa da shi ainihin alƙali ko na high court ko na upper shari'a court da zai ba da beli in an tabbatar da shi, na ɗaya gashi, shine ill health of the applicant. Ya zamana shi wanda ake zargi ko wanda ake tuhuma yana fama da wata gagarumar rashin lafiya, ba shi da lafiya, rashin lafiya mai tsauri kuma mai tsanani, which shall be confirmed and certified by a qualified medical practitioner employed in a government hospital, wanda wannan rashin lafiyar da wannan cutar likita ƙwararre, likita gwani wanda yake aiki a asibitin gwamnati zai tabbatar da wannan rashin lafiya kuma zai shaidar da wannan rashin lafiya. Wannan shine sharaɗi na farko. Idan ya zamana wanda ake tuhuma ko ake zargi da wani laifi wanda laifin hukuncin kisa ne a kai, alƙalin high court ko alƙalin upper shari'a court zai iya ba da shi beli idan wannan mutumin yana fama da rashin lafiya ko wata cuta mai tsanani ko wata rashin lafiya mai zafi, kuma bayan likita wanda gwamnati ta ɗauka aiki yake aiki a asibitin gwamnati ya tabbatar da wannan rashin lafiyar kuma ya shaida wannan rashin lafiyar a rubuce, aka gabatarwa da kotu. To, duk da idan an yi haka, an tabbatar da wanda ake tuhuma ba shi da lafiya, kuma likita ƙwararre gwani wanda gwamnati ta ɗauka yake aiki a asibitin gwamnati ya tabbatar ya shaida haka, to duk da haka ba za a ba da mutum beli ba sai shi wanda ake tuhuma, provided that the suspect is able to prove that there are no medical facilities to take care of his illness by the authority detaining him. Duk da an tabbatar da rashin lafiya kuma likita wanda yake aiki a asibitin gwamnati ya tabbatar ya shaida, to shi wanda ake tuhuma sai ya sake gamsar da kotu, sai ya yi wa kotu bayani cewa a inda ake tsare da shi fa babu kayan aiki, babu likitoci ƙwararru da za su kula da lafiyarsa, da za su kula da shi har ya samu sauƙi. To, wannan shine sharaɗi na farko. In aka tabbatar da shi, alƙalin high court da alƙalin upper shari'a court zai iya ba da mutum beli ko da laifin hukuncin kisa ne a kai, idan yana fama da rashin lafiya ko cuta, kuma likita wanda yake aiki a asibitin gwamnati ya tabbatarwa da kotu da cutar, ya shaidawa kotu cutar a rubuce, sannan shi wanda ake tuhuma kuma ya gamsar da kotu cewa a inda ake tsare da shi, ko prison ko wani waje da ake tsare da shi, babu kayan aiki, babu kayan magani, babu likitoci ƙwararru wanda za su iya wato bashi lafiya a wannan wajen. To, idan wannan ya faru, Definitely High Court judge, Upper Shari'a Court judge zai yi admitting ɗin suspect ko defendant ko accused person to bail. Wannan shine sharaɗi na farko wanda in an tabbatar, to za a iya bada mutum beli ko da laifin da ake tuhumar su hukuncin kisa ne a kai. Na ɗaya kenan. Na biyu, in ba magana ce ta rashin lafiya ba, to ya zamana B, extraordinary delay in the investigation, arraignment and prosecution for a period exceeding 2 years. Idan ya zamana shi wanda ake tuhuma da laifi kuma laifin hukuncin kisa ne, to za a iya ba da shi beli idan ya zamana an ɗau tsawon shekara 2 ana ta bincike ba a gama ba, ko an gama bincike an gabatar da shi a gaban kotu, ana ta jinkiri, ana ta jan ƙafa duk da an gabatar da shi a gaban kotu. Bayan an gabatar da shi a gaban kotu, ana ta jinkiri wajen a fara tuhumarsa, a ci gaba da tuhumarsa, ɓangaren gwamnati ko ɓangaren masu gabatar da tuhuma suna ta jan jiki, suna ta delay har tsawon shekara 2, ko ba a gama bincike ba, ko ba a gabatar da shi a gaban kotu ba, a mai tuhuma har aka kai shekara 2 da kwana 1. To idan haka ta faru, wannan sashe na 171 ƙaramin sashe na 3 ba cikin baka ya ce to a bada wannan mutumin beli ko da laifin da ake tuhumarsa hukuncin kisa ne a kai, a bada shi beli. Idan daga lokacin da aka kama shi, aka tsare shi, ana ta bincike har tsawon shekara 2 ba a gama bincike ba, ko bayan an gama bincike aka gabatar da shi a gaban kotu har tsawon shekara 2 an ƙi ci gaba da shari'a don a tabbatar da laifi ko akasin haka, aka yi samu har tsawon shekara 2 da kwana 1 ba a yi gama bincike ba, ba a gabatar da shi a gaban kotu ba, ba a tuhume shi ba har shekara 2 da kwana 1, to alƙalin High Court ko alƙalin Upper Shari'a Court zai iya ba da wannan mutumin beli ko da hukuncin kisa ne akan laifin da ake tuhumarsa. To wannan shine exceptional circumstance na biyu. Na ɗaya, rashin lafiya mai tsauri mai tsanani. Sannan likitan wanda yake aiki a asibitin gwamnati ya tabbatar da rashin lafiya, ya shaida rashin lafiya a rubuce ga kotu. Sannan wanda ake tuhuma kuma ya tabbatar ya gamsar da kotu babu kayan aiki da za su kula da rashin lafiyarsa a inda ake tsare da shi. In haka ta faru, definitely za a ba da beli. Idan ba magana rashin lafiya ba ce, exceptional circumstance na biyu da za a iya ba da beli, wanda gashi ya zo a ƙaramin sashe na 3 ba cikin baka, idan aka samu jinkiri, unnecessary delay wajen investigation, wajen arraignment, wajen prosecution na shi wanda ake tuhuma har tsawon shekara 2 da kwana 1 yana tsare, ba a gama bincike ba, yana tsare, an gabatar da shi ba a fara tuhumarsa ba, ana ta delay, ana ta ɗaga shari'a, an ƙi a ci gaba, an ƙi a zo a fara shari'a. To har in aka kai tsawon shekara 2 da kwana 1, to za a iya ba da belin mutum ko da laifin hukuncin kisa ne, definitely za a ba da belinsa. To sai na uku na ƙarshe wanda za a iya ba da belin mutum, alƙalin High Court ko Upper Shari'a Court zai iya ba da belin wanda ake tuhuma ko da laifin hukuncin kisa ne. Na uku, any other circumstances, duk wani dalili ko wani yanayi that the judge may in the particular fact of the case consider exceptional. To, dalili da shara'i da ƙa'ida da yanayi na uku da za a iya ba da belin mutum ko da hukuncin da ake laifin da ake tuhumarsa laifin kisa ne, gashi. Idan aka gabatar wa da alƙali kowane irin dalili mai ƙarfi wanda shi wannan dalilin ya ta'allaka ne ga abin da ya faru a kan case ɗin, particular fact of the case, akan wato abubuwan da suka je suka zo ko suka shafi wannan shari'ar, Wanda shi alƙalin ya gamsu cewa eh, wannan dalilan sun cancanci, na musamman ne, masu ƙarfi ne, masu ƙwari ne da a ba da beli. To a nan kun ga za mu iya cewa wato case ɗin Malam Abdul Nasiru Kabara bai faɗo a A ba na maganar rashin lafiya, tunda lafiyar salau. Bai faɗo a B ba, tunda ba a samu delay na investigation ba, ba a samu delay na arraignment ba, ba a samu delay na prosecution ba. Kusan a satin da aka kama shi, a satin ma aka kai shi gaban kotu. Har yanzu kuma ana ta shari'a. Yanzu ma ɓangaren masu gabatar da shari'a sun gama gabatar da shaidu, shi yake yanzu kare kansa. Kun ga babu magana unnecessary delay. Kun ga babu sharaɗi na farko akan Malam Abdul Jabbar da za a ba da belin shi kan rashin lafiya, babu sharaɗi na biyu na jinkiri wajen bincike da sauransu. To sai dai mu ce idan Abdul Jabbar yana zai samu beli, to sai dai ya faɗo a sharaɗi na uku, ca cikin baka kenan, cewa any other circumstances, duk wani dalili da wani wato yanayi da za a gabatar wa alkali, wanda shi alkalin akan kansa ya gamsu cewa eh, wannan dalili ne mai ƙarfi, mai ƙwari, zai iya ba da beli. To kun ga a nan alkali shi aka ba wa wuƙa da nama ya yi amfani da ikonsa da damarsa, ko da laifi da ake tuhumar mutum hukuncin kisa ne, aka gabatar mai da wasu dalilai ya gamsu eh, dalilai ne exceptional, dalilai ne na musamman, dalilai ne masu ƙarfi wanda za a iya ba da beli, sai ya ba da beli, sai ya ba da beli. Doka shi ta ba dama, shi ta ba izini, shi ta ba wuƙa da nama. In babu wancan dalili na rashin lafiya, in babu wannan dalili na delay wajen investigation da arraignment da prosecution, to sai dokar ta cikin baka, ƙaramin sashe na uku na sashe na 171, sai ce to kai alƙalin High Court ko Upper Shari'a Court, duk wani dalili ma da aka gabatar ma, in ka gamsu, to ba da belin mutum, ko da laifin hukuncin kisa ne a kansa. Duk wani dalili da za a gabatar which wanda yayi is a particular fact surrounding the case, to cewa kuma ka gamsu eh, dalili ne mai ƙarfi, to ba da belin mutum ko da hukuncin kisa ne. To kun ga a nan sai mu ce case ɗin Malam Abdul Jabbar a nan ya faɗo. Yanzu ba da belin sa ko ƙin ba da belin sa wuƙa da nama ne, ganin damar shi akaramakallahu a Sheikh Ustaz Ibrahim Sarki Yola ne. Dalilai da lauyoyi Malam Abdul Jabbar suka gabatar na a ba da belinsa, in ya gamsu ya amince ele dalilai ne wanda za a iya ba da beli, to sai ya ba da beli. Idan bai gamsu ba, dalilan da aka gabatar shi a karan kansa, shi doka ta ba wuƙa da nama ya auna ya gani wannan dalilan, are they exceptional, are they special, are they unique, are they strong enough to warrant admitting the defendant to bail? Wannan shine issue na bail. To idan Allah ya kai mu yanzu 31 ga wata, wannan watan da muke ciki, shi Ibrahim Sarki Yola, dalilai wancan zama da aka gabatar ne ba da Malam Abdul Jabbar Muhammadu Nasir Kabara beli, idan ya gamsu eh, dalilai ne masu ƙarfi, to zai ba da belinsa. Idan bai gamsu ba cewa wannan dalilai da aka gabatar are not exceptional enough da za su sa a ba da beli, to zai wa lauyoyi bayani, wannan dalilai da kuka bayar fa are not enough, are not strong enough da za su yi warranting a ba da beli, wanda wannan doka bata cewa alƙali ƙarara sai kaza sai a shi akan kansa zai auna. Inda ya gamsu shi akan karan kansa, wuƙa da nama ca cikin baka ɗin nan shi ta bawa dama, kowane dalili aka kawo, in dai ya gamsu dalili ne mai ƙarfi na musamman, to sai ya ba da mutum beli. To wannan shine issue na beli na abin da ya shafi Malam Abdul Jabbar, wanda da hankalin masoya da makiya Da su 'yan ba ruwana, wanda duk shine yanzu an je shari'a ta gaba yanzu a kanta za a ta kowa hankalinsa yana kai. To dai ga shi mun bayani yadda ake ba da beli a irin laifi da ake tuhumar Malam Abdul Jabbar, ko wannan A na rashin lafiya wanda babu shi a case ɗin Malam Abdul Jabbar, ko B na delay na prosecution, investigation and arraignment, shi ma babu shi a case ɗin Malam Abdul Jabbar. Inda Malam Abdul Jabbar zai iya samun beli a sharaɗi na uku ne, wanda dokar ta bawa alƙali wuƙa da nama, a dalilin da aka gabatar mai, in ya gamsu kawai ya bada beli. In dai ya gamsu shi karan kansa kawai, kowane irin dalili ne ya gamsu a exceptional enough, a strong enough, to kawai zai admitting ya bada beli, ya ginda ya sharaɗai a saki mutum ko da hukuncin kisa ne. Gashi nan ƙarƙashin sashe na 171, ƙaramin sashe na 1 da na 2 da na 3, a da ba da ta cikin baka. To wannan kenan. To Allah ya sa mu ji alheri kuma mu ga alkhairi. To wannan ma'ana issue na beli kenan. To abu na gaba da zamu la'akari da shi a wannan shiri, al'umman musulman duniya, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an tashi tsaye da addu'a, sai an tashi tsaye da addu'a, sai an tashi tsaye da addu'a dangane da wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar Muhammad Sheikh Nasiru Kabara. Kamar yadda na faɗa, ni dama lauyan al'umman musulman duniya ne masu son su ga an yi gaskiya da adalci a wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar. Akwai makiyansa a hannu ɗaya, akwai masoyansa a hannu ɗaya, mu kuma muna tsakiya. Duk abin da gaskiya ne, kullum mu addu'an mu Allah ya tabbatar da ita, kuma kullum addu'an mu Allah ya taimaki gaskiya a wannan dambarwa, Allah ya kare gaskiya a wannan dambarwa, Allah ya nuna gaskiya a wannan dambarwa, Allah ya nuna mai gaskiya a wannan dambarwa, ko wane ne, ko shi Malam Abdul Jabbar, ko su malaman maja da 'yan siyasan maja, da raunan maja, da masu kuɗin maja da sauransu. In su ne da gaskiya, Allah ya nuna ta. In Malam Abdul Jabbar ne da gaskiya, Allah ya nuna ta. Wannan mu ita ce addu'a mu, kuma wallahi ita za mu ta yi. Kuma duk inda ya bayyana gaskiyar tana nan, tunda addu'a muke yi, mun yi imani nan ce gaskiya. Sashe na 39, ƙaramin sashe na 1, a ƙarƙashin sa muke gudanar da wannan shiri. Shi ya ba mu dama, ya ba mu izini, ya umarce mu mu gabatar da wannan shiri don a fitowa mutane haƙiƙanin abin da yake faruwa, haƙiƙanin abin da ya faru, da haƙiƙanin abin da zai iya faruwa nan gaba. Kada a cuci mutane, kada a juya wa mutane hankali, kada a yaudari mutane, kada a jefa mutane cikin duhu da ruɗu da ruɗani. Shi yasa Allah ya umarce mu don mu zo mu wannan aiki, mu faɗakar, mu tunasar da jama'a, mu gaya musu abin da yake faruwa. In an ga dama ɓangaren gwamnati, in sun ga dama su yi adalci, in sun ga dama kar su yi. Allah yana nan yana jira a madakata. Duk abin da za a yi yanzu, in an je wallahi sai an dawo da shi, wallahi sai an dawo da shi. Ko a yi gaskiya ko kada a yi, ya rage ina su, ko a yi adalci ko kada a yi, ya rage ina su. Mu dai mun fita mun faɗa, ko a ji abin da muka faɗa na gaskiya a ɗauka a yi aiki da shi, abin da muka faɗa na san ranmu a yi watsi da shi, abin da muka faɗa na kuskure, na tuntuɓan harshe, a yi afuwa, a yi yafiya, shikenan. Amma za mu faɗa ko a ji a yi aiki da shi, ko a ƙi nan gaba a yi kuka, kukan da ba zai amfani ba. Wannan kenan. Saboda haka mu dai namu mu faɗa, kuma mun faɗa, kuma yanzu muna faɗa, kuma in Allah da za mu ci gaba da faɗa bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To yanzu mun yi maganar rantsuwa, mun yi maganar tuhuma, mun yi maganar beli. Yanzu abu na gaba da za mu shiga shine na fara cewa jama'a a tashi da addu'a. Malaman maja, 'yan siyasar maja, raunan maja, attajiran maja sun tashi tsaye yanzu, babu dare babu rana, ba sa bacci.
Ba sa ko gyangyaɗi akan wannan dambarwa na ganin sai abin da suka tsaro sun cin masa, sai abin da suke so ya faru sai ya faru. To, kamar yadda a shirye-shiryenmu na baya, idan kuka koma shirin da muka yi Mai Kuma Ya Rage, wanda ina umartar dukkan al'umman musulman duniya a sake komawa shirin nan da muka yi na Mai Kuma Ya Rage, za a ji mun faɗi plans guda 10 wanda malaman maja da masu goya musu baya suka tsaro, wanda ko ɗaya daga ciki ba su cin masa ba. A sake komawa wannan program, a sake sauraron sa, sannan a saurari Ta Faru Ta Ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Shi ma a nan mun faɗi plan na 11 wanda su malaman maja suke kai, suke son ko ta halin ƙaƙa, ko ana so ko ba a so, ko mutum miliyan za su mutu su mutu, su dai sai burinsu ya cika an kashe Malam Abdul Jabbar, ko me zai faru ya faru. Wannan shine ƙadaminsu, shine tsarinsu, shine burinsu, kuma a kansa yanzu suka sake tashi fiye da da, suka samu taimako fiye da da, suka haɗa kai fiye da da, suke meeting fiye da da, suke faɗi tashi fiye da da, suke hawa suke saukowa fiye da da, saboda sun ga abubuwa sun dagwalgwale musu, suna zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa. Sun zata abinda Allah ya sa ya faru tsakanin Fir'auna da Annabi Musa shi ya faru ga malaman maja yanzu wallahi. Fir'auna yana ta kashe jinjiraye da kai wanda zai kashe shi ya rayu. Sai Allah ya ce to kai za ka yi ma renansa, kuma daga bayan shi zai ajalin mutuwar taka. To abin da ya faru yanzu kenan ga malaman maja da masu ɗaure musu gindi. Su a zatansu Ibrahim Sarki Yola akaramakallahu mai shari'a. Su bi in ka bincika su suka zaɓi a kai mai shari'a da tunanin zai musu abin da suke so, za su bankara shi, za su tilasta shi, za su zare mai ido ya yi abin da suke so, ko yana so ko baya so. Su suka yi wannan. Sai Ibrahim Sarki Yola akaramakallahu ya dubi Allah, ya dubi Annabi, ya ce gaskiya zai. Ya fifita lahira akan duniya, ya ce gaskiya zai. Yan zaɓi ya zama ƙadifin janna akan ƙadifin nari, ya ce gaskiya zai. To shine yanzu hankalinsu ya tashi, sai reshe ya juye da mujiya. Su a tunaninsu an ɗau shari'an nan ta Malam Abdul Jabbar Muhammad Nasir Kabara an kai wa Ibrahim Sarki Yola su gaya mai abin da zai su juya shi, sai suka ga abin ba haka bane. Shi yasa na ce a tashi tsaye, shi kanshi akaramakallahu Ibrahim Sarki Yola sai an mai addu'a ta musamman wallahi. Sai an tsaya tsayin daka dare da rana ai ta mai addu'a, Allah ya taimake shi, Allah ya riƙo da hannunsa, Allah ya bashi sa'a, yayi gaskiya, yayi adalci a wannan shari'a. Kuma duk abin da malaman maja da masu ɗore musu gindi za su faɗa ƙaryarsu, ba abin da za su iya mai. Ina bashi wannan assurance ɗin, ba abin da suka isa su mai, in dai ya tsaya zai yi gaskiya, wallahi sai Allah ya taimake shi a kansu. Idan kaga sun yi nasara a kansa, to ya kauce wa gaskiya, ya tafi son ransa. Amma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ya tsaya zai adalci, wallahi Allah zai taimake shi. In ya zaɓi lahira akan duniya, wallahi Allah zai taimake shi. In ya zaɓi ƙadi fil janna akan ƙadi fil nari, wallahi Allah zai taimake shi. Duk kulle-kullen da za su yi, duk haɗin kan da za su yi, duk ƙarfe da ƙarfin da za su haɗa, wallahi ba za su yi nasara a kansa ba. Ya tsaya tsayin daka, duniya tana kallonsa, al'umma suna kallonsa, kuma set of Islam da musulmai yana hannunsa. Ya tsaya tsayin daka, abin da ya gabata a gabansa ya hukunci. Shi dama alƙali akwai abin da ake cewa ainul yaqin, akwai haqqul yaqin, akwai ilmul yaqin. To shi alƙali baya amfani da ainul yaqin, baya amfani da haqqul yaqin.
Ilmul yaqin alƙali yake amfani da shi. Me aka gabatar a gabansa, me ya gudana a gabansa, da shi alƙali yake hukunci. To ina ba akaramakallahu Ibrahim Sarki Yola, wallahi tallahi ya faro aikinsa tiryan tiryan mai kyau, kuma yanzu jama'a ana yabawa da yadda yake gudanar da shari'ar nan. Baya son rai, baya taking side, baya nuna fifita wani ɓangare. Yadda ya ba kowane ɓangare dama, haka yake ba ɗaya ɓangaren. To su kuma malaman maja su sun ga ba haka suke so ba. Dan me zai ringa treating ɗin Malam Abdul da lauyoyin gwamnati equally? Dan me? Dan me? Shine yanzu suka tashi ana ta meeting, ana ta tsare-tsare, ana ta shirye-shirye yadda za a dawo da hannun agogo baya, yadda za a sake jagwalgwala shari'ar, yadda za a sake prolonging ɗin shari'ar. Yanzu za mu muku bayanin plan ɗinsu kuma. A zama da muka yi na wanda na faɗa yanzu, wato me kuma ya rage, mun faɗi plans ɗinsu guda 10. A zama da muka yi na ta faru ta ƙare, mun faɗi plan ɗinsu na 11. Yanzu kuma akwai plan wajen guda shida da suka sake tsarawa, suka sake shiryowa, saboda sun fuskanci Ibrahim Sarki Yola ya rantse sai yayi adalci a wannan lamarin, duk abin da zai faru. Kuma wallahi ba abin da suka isa su mai, in dai ya tsaya zai adalci tsakaninsa da Allah. Ba abin da suka isa su mai, da ita kanta gwamnatin da su malama. Gwamnatin yanzu in Allah ya kai mu fa 2023, shekara next year, ba yanzu fa, sabon gwamna ake shirin rantsarwa. Sun tafi, wayannan sun zama tarihi wallahi. Yanzu next year by this 26 March, wani ne gwamnan Kano yake jiran rantsuwa, wani ne gwamnan Kano shekara mai zuwa, ba yanzu, wani ne gwamnan Kano ana ta shirye-shiryen rantsar da shi. Duk wayannan sun za su tafi su zama tarihi. Kai kuma alkali kana nan, su ma birin birin su birma ka, su ma saki na dace, su ma shigo shigo ba zurfi, su ma hankaɗa mai kan turuwa, za su tafi su bakka kana nan, kana nan. Haba kuma akaramakallah Ibrahim Sarki Yola, yanzu akwai mukamai biyu da suka rage mai. Yanzu goban in za a yi kadi of upper shari'a ko ƙwaya ɗaya a jihar Kano, shine shi za a ɗauka. Daga nan ya tafi, ya tafi har Grand Kadi, kuma ya tsaya ya biye musu, su da za su tafi nan da anjima za su tattara ina su ina su su tafi, sai abin da hali yayi. Kuma ka tsaya tsayin daka. Mu al'umman musulman duniya mun gamsu za ka yi adalci. Shi yasa tun a baya ma da muka yunkuro za mu kai petition against you Judicial Service Commission, muka janye, muka ce a yanzu mun gamsu za a yi adalci, tunda ba a fifita wani akan wani. Kuma abin da yake gabata a gaban ka mun ga shi kake amfani da shi, shi kake recording. Shi yasa al'ummar musulman duniya muka gamsu Ibrahim Sarki Yola zai yi adalci. Shi yasa dole a tashi a taya shi da addu'a, wallahi dole a tashi a mai addu'a, Allah ya taimake shi, Allah ya bashi sa'a, Allah ya bashi galaba, Allah ya bashi rinjaye, Allah ya dora shi akan wayannan malaman maja tsinannu gayyatsiya arna a ebi. Dole a tashi a mai addu'a ta musamman, a mai addu'a safe da rana da daddare, don wallahi sun fuskanci zai adalci, sun fuskanci ba zai zalunci ba. Shine yanzu ake ta kulle-kulle, ake ta shirye-shirye, ake ta meeting nan da can da can. To shi dai Allah yana kallo, yana ji. Idan duniyar wata ma kuka tafi kuka yi meeting, Allah yana nan. In ƙarƙashin ƙasa kuka tsaga kuka shiga, Allah yana nan. Kuma wallahi ko ba jima ko ba daɗe sai Allah ya taimaki gaskiya. Ko ba jima ko ba daɗe sai mai gaskiya ya bayyana. Ko ba jima ko ba daɗe sai gaskiya ta bayyana, ko ana so kuma ko ba a so. Shi yasa nake son na yi amfani da wannan dama na yi kira ga alƙalai, musamman magistrate da shari'a court alƙalis, su daina biye wa 'yan siyasa, su daina biye wa masu mulki. Su tenuwarsu kaɗan ce, tafiya za su yi su bar su, kuma idan suka tafi baka san wanne gwamnati ce za ta zo ba. Yanzu ana amfani da wasu alƙalai, musamman magistrate, ana musguna wa 'yan siyasa, ana takura wa 'yan siyasa, ana zaluntar 'yan adawa, hatta kai idan case political one ne, an san alƙalin da za a kaiwa, saboda shi zai biya wa gwamnati buƙatarta.
An san alƙalin da za a kaiwa, shi zai biya wa gwamnati buƙatarta. To shawarar da nake bayarwa, wallahi tallahi, alƙalai na shari'a court da magistrate, kada ku biye wa 'yan siyasa da 'yan masu mulki. Tenuwarsu kaɗan ce. Yanzu gashi dai yanzu next year by now wani ne gwamnan Kano yana jiran rantsuwa, wani ne gwamnan Kano yana jiran rantsuwa. Kada ku biye musu a ringa kawo political case don a ci mutuncin wasu, don a musgunawa wasu, don a tozarta wasu, kuma gwamnatin ta tafi, su wa'annan da kuka musgunawa kuka cizgunawa kuma su zo su kafa gwamnati. Sai yaya? Sai yaya? Yanzu misali a ce gwamnatin 2023 da za ta zo, a ce Ɗan Bilki Kwamanda da Ɗan Sarauniya da Mustapha Jarfa da Damuna Ali Gwarzo da Barista Hashim Hussein Fage, a ce gwamnatinsu ce a 2023. Wa'annan mutum da ɗin a ce su suka gwamnan su ne, jam'iyyar su ce, su suka kafa gwamnati. Me kake ji zai faru? Duk wa'annan ba political prisoners, babu laifin zaune ba na tsaye da suka yi, magana ce ta siyasa aka kai su gidan kurkuku, aka tsare su, aka musguna musu, aka takura musu, aka zalunce su, saboda sun faɗi albarkacin bakinsu ƙarƙashin sashe na 39. Sai ake ware wasu alƙalai in ana son a musguna wa ɗan siyasa ko ɗan adawa, to a kai case ɗinsa. Sai a zo a sa sharaɗin beli wanda an san ba za a iya cikawa ba, sai ka zauna ka daɗe ka daɗe, daga baya a zo a wannan. Yanzu a ce wannan su suka kafa gwamnati, su Ɗan Bilki Kwamanda, su Ɗan Sarauniya, su Mustapha Jarfa, su Damuna Ali Gwarzo, su Barista Hashim Hussein Hashim Fage, a ce gwamnatin 2023 ta sace, me kace zai faru? Ko kayi ritaya, sai a dawo da ritaya a ban kaɗo wani laifi da kai, a maida ritaya ta zama dismissal, ya zama na baba fansho ba gratuity. To shi yasa alƙalai ku tsaya, ku tsaya tsayin daka, su stick to Code of Conduct for Judicial Officers of the Federal Republic of Nigeria. Ni shine wannan. Kada ku ringa biye wa 'yan siyasa. 'Yan siyasa wallahi ba su da tabbas. Za ka gama biya musu buƙatar yanzu su tafi, kuma wallahi ba abin da za su ma matsala ta same ka. Ka gama biya musu buƙatar su, shikenan. Kai in matsala ta same ka, wallahi ba za su waiwaye ka ba. Kamar yanzu abin da yake faruwa, sai a ware wasu alƙalai, matsala ta ɗan adawa, ta ɗan wanda ta siyasa, sai a tura mai. Maybe ko ana da wani laifinsa a fayil, ce ka mana abin da kake so, in ba haka ba za mu bankaɗo. Ai ta razana su, ana ba su tsoro. Wannan ba daidai ba ne. Gashi dai next year by now wani ne gwamnan Kano. Wa'annan ne yanzu wallahi duk sai sun tafi, sai sun zama tarihi. Kuma tsautsayi wa'anda aka musgunawa su zo su kafa gwamnati, sai yaya? Su zo su kafa gwamnati, sai yaya? Kai alkali ko kayi ritaya, za a dawo da ritaya a maida ta dismissal, a ɗauko wani laifinka. In ma babu laifin, a ƙirƙiri laifin a ce kayi, a maida shi dismissal, babu fansho ba gratuity, shikenan an cuce ka. Babu tsuntsu babu tarko. Su wa'ancan ɗin da kai ma suka ringa kama case kana kai 'yan siyasa prison, ba abin da za su ma, su ma ta kansu suke a lokacin. Ana ta fama da EFCC da ICPC, ina gaya ma. To saboda haka dole Ibrahim Sarki Yola a tashi tsaye, a yi mai addu'a, a yi mai addu'a, a yi mai addu'a. Allah ya taimake shi, Allah ya bashi nasara, Allah ya bashi galaba, Allah ya bashi rinjaye, ya yi adalci, abin da ya gabata a gabansa ya yi hukunci a kai. Duk barazana da 'yan siyasa da malaman maja da suwaye yanzu da suke ta meeting, ganin suna ganin kamar yana adalci, yana daidaita wato parties, kowa yana ba shi equal opportunity, suna ganin su ba haka suka yi da shi ba, su ba haka suke so ba. Shi kuma ya rantse sai yayi gaskiya, sai yayi adalci. To dole a mai addu'a, al'umman musulmai, dole a yi wa Ibrahim Sarki Yola addu'a ya gama lafiya. Daga Upper Shari'a Court ya tafi Khadi, daga Khadi ya tafi har Grand Khadi. Kuma wannan shari'ar da take gaba Ibrahim Sarki Yola, wallahi duk duniya a idan tana kallo, duk duniya tana bin abin da yake faruwa, duk duniya tana bi sahu da kafa. Mu kanmu duk abin da yake faruwa muna rubutawa kuma muna documenting ɗinsa, wanda za su zo nan gaba ma za su samu labarin abin da ya faru nan da shekara 100, 200, 300, tunda rubutu shekara 1000 yana nan.
To shi yasa muke kiran al'umman musulmai a tashi tsaye, a yi ta addu'a, a yi ta addu'a. Allah dai kun gani yadda yake ta abubuwansa. Su wayannan malaman maja abin da suka guda gashi shi yake ta faruwa. Shi yasa a wajen muƙabala aka ce a matsa Abdul Jabbar, tun sun fi kowa sanin shi. Wallahi sun fi kowa sanin waye shi. Kada suka matse, kada a bashi dama, za a ji kunya. To sai gashi a kotu nan ba wannan fa ba professorial shari'a commission ba ne. This is a court of competent jurisdiction. Kuma alƙalin shine Ibrahim Sarki Yola, ba Professor Salisu Shehu ba. Kai ni ko a fim fa, in ana fim na alƙali zaka ga biro da takarda a hannunsa fa. Amma wannan alƙalin shari'a commission din wai ko biro ba a hannunsa da takarda, baya rubuta komai. Ko a fim zaka ga alƙali yayi na fim drama yana pretending yana rubutu. Ma shi wannan professor na shari'a commission ba takarda ba biro. Wai kuma alƙali kuma wai daga bai da cewa shi ga verdict ɗinsa, ga hukuncinsa. Hukuncin ne baka rubuta komai da ka ake hukunci dama da ka molanka. To wannan is a court of competent jurisdiction, ba shari'a commission bace, ba wanda ya isa ya tilasta ta ta yi abin da za ta yi. Kotu ce da doka ta kafa ta, alƙali ne rantsatse, ba professor ba ne. Yawwa, saboda haka al'umman musulmai dole a tashi, dole a tashi, dole a tashi a yi ta addu'a. Allah ya taimaki gaskiya, Allah ya bayyana gaskiya a wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar. Kuma komai ya kusa zuwa ƙarshe wallahi. Kuma wallahi gaskiyan nan ita za ta bayyana. Wallahi mai gaskiyan nan shi zai nasara a wannan dambarwa, duk kulle-kullen da za a yi, duk sharrin da za a yi. To wannan kenan. Saboda haka kamar yadda muka faɗa, akwai plans da su malaman maja yanzu suka tsaro. Shi yasa Allah yake ta tona musu asiri, tunda ba Allah ne a gaban su ba, billahi allazi. Sa duk kulle-kullen da suka yi sai Allah ya tona, duk tsarin da suka yi sai Allah ya tona, duk kulle-kullen da suka yi sai Allah ya tona. Kuma wallahi mai gaskiya shi zai nasara a wannan dambarwa, mai gaskiya shi zai nasara a wannan dambarwa. To kamar yadda muka faɗa muku, yanzu sun tashi ba dare ba rana, da malaman maja, da attajiran maja, da raunan maja, da 'yan siyasan maja, da 'yan bokon maja, sun tashi tsayin daka, ko ana ha maza ko ana ha mata, sai an tabbatar da laifi akan Malam Abdul Jabbar. Ko me zai faru, in mutum miliyan ne za su mutu sai dai su mutu, su sai sun tabbatar da abin da suke so, abin da suka kulla tsarinsa sai ya tabbata. To shi Allah da yana nan yana kallo kuma yana ji, yawwa, yana kallo yana ji. To wayannan malaman majan, ulama of kangaroo amalgamation, ulama ud daulati, ulama un nairati, jikokin Abu Lahab, jikokin Kirkiratu, jikokin tsohon Najadu, jikokin Lamarudu, jikokin ɗan Ba'ura, jikokin Fir'auna da Hamana, jikokin wawayen Ɗa'ifa, jikokin tsinannin Karbala, jikokin Fi'atul Bagiya, jikokin Ashabul Aqaba, gayyatsiya arna a Idi. Waɗannan malaman maja da masu ɗaure musu gindi, duk tsarin da suke Allah yana warwarewa, Allah yana bayyanawa. Kuma wallahi tallahi Allah yana kallon zuciyarsu. Duk abin da suka kulla, in khairan Allah ya sani, in shairan Allah ya sani. Suna nan sun tashi tsaye yanzu. Wancan plan ɗin da muka faɗa a shirinmu na ta faru ta ƙare, yanzu shi suka dawo da shi, cewa duk yadda za a yi kawai a samu Malam Abdul Jabbar da laifi, a yanke mai hukunci. In ya so a yi appeal, in an yi appeal a warware a can, su dai sun fita. Sun nuna al'ummar Kano da Najeriya abin da suka ce yayi, gashi an same shi da laifi. An tafi appeal, an yi kulle-kulle, an sake shi ya dawo, ba su ba ne. Wannan shine plan ɗinsu na ɗaya. Na 11 kuma da muka faɗa a shirinmu da ya gabata, ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Against all odds, ya yi laifin bai ba, kawai a rubuta ya yi. In ya so a yi appeal, sun san in an yi appeal za a rusa. Su dai sun nuna mutanen Kano, sun ce ya zagi annabi, gashi kotu ta same shi da hukunci, an yanke mai hukunci. An yi appeal, kotun appeal ta rusa.
Ba daga su bane, su dai sun fita, abin da suka faɗa gashi an tabbatar. Wannan shine target ɗinsu, kuma a kansa suke har yanzu, ko ta halin ƙaƙa, ko ana ha maza ha mata. Sai yasa na ce a tashi tsaye a yi wa Ibrahim Sarki Yola addu'a, yadda ya tsaya tsayin daka sai ya yi gaskiya, yadda ya tsaya tsayin daka sai ya yi adalci, yadda ya tsaya tsayin daka ya fifita lahira akan duniya, yadda ya tsaya tsayin daka ya zaɓi ƙadifin janna akan ƙadifin nari, yadda ya tsaya tsayin daka abin da ya gabata a gabansa da shi zai hukunci. Wallahi sai an tashi an mai addu'a, sai an tashi an mai addu'a. Waɗannan miyagun, waɗannan matsiyatan, waɗannan tsinannan, wallahi ba Allah ne a gabansu ba, ba manzon Allah ne a gabansu ba, ba lahira ce a gabansu ba, ba abin da ba za su iya yi ba don buƙatar su ta biya. Dole sai an tashi da addu'a. Sun ga cewa Abdul Jabbar yanzu nasara ta tunkaro shi, sun sake hayayyakowa, sun sake tashi, sun sake tashi. To, Allah dai yana nan, kuma yana madakata, kuma yana jira. Duk abin da za su yi, wallahi sai dai su gaskiya sai ta bayyana, ƙarya sai ta bayyana, mai gaskiya sai ya bayyana, maƙaryaci sai ya bayyana, bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda muka faɗa, wannan shine plan ɗinsu na 11, ko ta halin ƙaƙa, daidai ba daidai ba, kawai a yanke wa Malam Abdul Muhammad Nasiru Kabara hukunci, a yi appeal, a rusa appeal ɗin, oho dai, su dai abin da suka ga faɗa gashi kotu ta tabbatar, an yi appeal, an yi kulle-kulle, an shiga an fita an sake shi, ko ya dawo a ringa mai kallon kai da ka taɓa zagin Annabi aka yanke ma hukuncin kisa, aka yi appeal, aka yi kulle-kulle, aka yi kwance-kwance, aka sake ka ka dawo. Wannan shine plan ɗinsu, wannan shine target ɗinsu. To idan wannan target ɗin nasu kuma bai ci ba, next plan ɗinsu yanzu ta yaya za a yi prolonging ɗin shari'a a yi ta yi? Suna ba da reference da cewa Malam Ibrahim El Zakzaky sai da ya shekara 6 a prison, shi dan mai ƙasa da shekara 1 zai free, dan mai ƙasa da shekara 1 Malam Abdul Jabbar zai free yanzu. Ga Zakzaky sai da ya shekara 6 tukunna ya free, shi ma ai ta jan shari'ar ya yi shekara 6, 7, 8, 9, 10, ya ta zama. Wannan shine plan ɗinsu na biyu. Ta ya za a lalata shari'ar, ta ya za a yi destabilizing ɗinta, a yi prolonging ɗinta, a yi ta yi, a yi ta dawo da hannun agogo baya, ya ta zama a prison, ta zama a kurkuku yadda Ibrahim El Zakzaky ya yi. In ya so bayan shekara 7, 8, 9, 10 shi ma a sake shi. Wannan yana ɗaya daga cikin plan ɗin waɗannan jikokin Abu Lahab ɗin, jikokin Kirkiratu, jikokin tsohon Najadu, jikokin Lamarudu, jikokin ɗan Ba'ura, jikokin Fir'auna da Hamana, jikokin Fi'atul Bagiya, jikokin Ashabal Aqaba, jikokin Ashabal Shimali, jikokin tsinannin Karbala, jikokin wawayen Da'ifa, gayyatsiya arna a idi, makiya Allah, makiya Annabi, makiya musulunci, makiya musulmai. Waɗannan malaman maja wanda ba su kai kashi 10% ba na malaman Kano. Kamar yadda muka faɗa, wallahi malaman Kano kashi 90 ɗinsu ulama'ul millati ne, al'ulama'u warasatul anbiya'i. Kashi 90 ba su shiga cikin wannan iskancin ba, ba su shiga cikin wannan rashin mutuncin ba na zagin Annabi da cin mutuncin Annabi, ba su shiga ba. Kuma a yau wannan shirin namu za mu yi abin da ba mu taɓa yi ba tun da muka fara shirinmu, sai dai mu ta cewa malaman maja, sai dai mu ta cewa ulama of kangaroo amalgamation, sai dai mu ta cewa ulama of daulati wa ulama nairati. To a ƙarshen shirin nan, mai kallo na da mai sauraro, al'umman musulman duniya, yau 26 ga watan uku shekara ta 2022 za mu yi abin da ba mu taɓa yi ba. Za mu fito ƙararren mu faɗi suwaye malaman maja, suwaye attajiran maja, suwaye masu kuɗin maja, suwaye 'yan bokon maja. A tanadi biro da takarda, za mu faɗe su su 30 yau a wannan shirin. Kowa ya san su, ga su nan mun faɗa, jikokin wa'annan mutanen.
A san su, a buga kowa ya san su, su ne suke wannan kulle-kullen, su ne suke wannan sharre-sharren, su ne suke wannan haɗa ƙarya da ƙarairayi, kutun gwila da sharri da makirci da ƙaharu da ƙazafi, kutun gwila da kisisina. Yau za mu faɗe su, kowa ya ji su ƙarara, a kuma ya haɗa wa duniya. Dukkansu ba su fi mutum 30 ba. Guda 28 'yan Kano ne, guda biyu 'yan wajen Kano ne. Malaman Kano dukansu su 28 ne ko 25? To yau a nemi takarda da biyu a ajiye. Ƙarshen shirin nan za mu lissafa yau malaman maja da masu ɗaure musu gindi, kowa zai ji sunansu ƙarara, za mu faɗe su, kowa ya san su. A tanadi biro da takarda, a rubuta sunansu, a yaɗa, duniya ta san su ne maƙiya Allah, maƙiya annabi, maƙiya musulunci, maƙiya musulmai, jikokin fi'atul bagiya, jikokin ashabul aqaba. Saboda haka wannan shine yanzu plan ɗinsu. Idan wannan plan ɗinsu na 11 bai ci ba, na ko ta halin ƙaƙa a samu Malam Abdul Jabbar da laifi, a yanke mai hukunci, a yi appeal, in ya so a rusa appeal ɗin. To ta ya za a yadda Ibrahim El Zakzaky ya yi daɗe a prison, shi ma ya daɗe, ai ta jan shari'a, ai ta delay, ai ta causing unnecessary abubuwa, yi shekara 6, 7, 8, 9 har 10 ma, in ya so daga baya shi ma a sake shi. To ta ya za su cimma wannan plan ɗin nasu? Shine na ko dai a fusata shi alƙali Ibrahim Sarki Yola da zagi da cin mutunci daga ɓangaren gwamnati, ɓangaren malaman maja ne, ɓangaren sarakunan maja ne, ɓangaren tajiran maja ne, a fusata Malam Ibrahim Sarki Yola inda daga ƙarshe ya ce ba zai case ɗin ba, ya yi disqualifying ɗin kansa. In ya so duk wani alƙali da ya zo dole ya faro case ɗin daga farko, abin da muke cewa de novo, a fresh. Kun ga an koma baya. Wannan yana ɗaya daga cikin plan ɗinsu. A ta zagin Sarki Yola, a fusata shi, daga ƙarshe ya ce shi ya haƙura, ba zai iya case ɗin ba. In ya so a naɗa wani alƙalin ya yi. In shi kuma wani alƙalin ya zo, duk abin nan da aka ya rushe, shi ma nashi zai samu, daga farko zai faru. Kun ga yaushe za a gama shari'a? Yaushe za a gama shari'a? Idan wannan bai yi ba, shi Ibrahim Sarki Yola a mai transfer, a ɗauke shi daga Upper Shari'a Court a kai shi wata Upper Shari'a Court ɗin, a ɗauko wani alƙalin a kawo. To kun ga duk sabon alƙalin da aka kawo, shi ma daga farko zai faro. Duk abin nan da Ibrahim Sarki Yola ya yaro shi, shi ma daga farko zai faro, sai shaidu sun dawo, komai. Kaga duk kuskuren da malaman maja suka yi sai su gyara, duk matsalolin da suka yi su gyara. To wannan shi ma yana cikin plan ɗinsu, aiwa Ibrahim Sarki Yola akaramakallahu, Allah ya ƙara lafiya, su mai transfer, su sa a mai transfer don ai prolonging ɗin case ɗin, ai prolonging ɗin shari'a. Malam Abdul Jabbar Muhammad Nasir Kabara ta zama a prison shekara 1, 2, 3, 4, 5, don suna ba da reference da zaman Ibrahim El Zakzaky shekara 6. Shi dan me zai fito a ƙasa da shekara 1? Ku ji fa jama'a, wannan wace irin kiyayya ce? Wannan wace irin kiyayya ce? Wannan wace irin kiyayya ce? Allah ya sauke. To wannan shine shirin su na aiwa Ibrahim Sarki Yola transfer, a kawo wani alƙalin ya fara case ɗin a fresh, de novo. In wannan bai yi ba, ai transfer ɗin case ɗin a kai shi wata kotu. In alƙali Ibrahim Sarki Yola shi ba a mai transfer ba, to case ɗin a ɗauke shi a kai shi wata kotu. In ya so in aka yi transfer ya tafi, za a sake tun daga farko, tun daga fara karanta tuhuma fa za a faro. Ai ta tafiya, ai ta tafiya, shi za a gama. Kun ga za a yi ta prolonging, za a yi ta prolonging, za a yi ta prolonging. To idan wannan bai samu ba, ba a yi wa case ɗin transfer ba, bai tabbata ba wannan, to abu na gaba, plan ɗinsu na gaba da za su shine, in duk wannan bai yi ba, an buga an buga bai yi ba, to kawai plan ɗinsu na ƙarshe yanzu, abin da suke kai yanzu, Tsarinsu da suke kai yanzu cewa duk Abdul Muhammadu Nasiru Kabara duk ya gama kare kan nasa, duk ya gama gabatar da littattafai, in littattafai 1000 zai gabatar ma ya gabatar, duk bayanin da zai ɗauka ya yi, daga ƙarshe a ce duk abin da ya yi ya rushe saboda wanda ake tuhuma baya ba da shaida. Duk ya gama ba da shaidar, duk ya gama bayanin, duk ya gama gabatar da littattafan, daga ƙarshe a ce ai a shari'ar musulunci wanda ake tuhuma ba shaida ba ne. Kun ga duk wannan fa abin da aka yi ya rushe. To wannan yana cikin plan ɗinsu. Wa makaru makaran lahi wallahu khairul makirin. Suna tasu, Allah na nashi. Kuma kun san tawace ce za ta yi nasara, wallahi ta Allah ce. Mu dai fatan mu Allah ya taimaki gaskiya, Allah ya taimaki mai gaskiya, Allah ya bayyana gaskiya, Allah ya bayyana mai gaskiya kowane ne shi, bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine kaɗan daga cikin plans na su waɗannan malaman maja, ulama'ud daulatu wa nairati. Wannan shine plan ɗinsu yanzu. In wancan bai yi ba, ai prolonging ɗin case ɗin nan Malam Abdul Jabbar, tunda yanzu dab da gama case ɗin ake a 100 aƙalla yanzu an yi 75, aƙalla an yi 75. To dab ake da a gama case ɗin. Sannan idan Malam Abdul Jabbar ya gama gabatar da shaidu, ya gama gabatar da kansa, fa za a zo a yi cross examination. To waye zai cross examination? Duk duniya yanzu ta ji duk wannan lafuzan da aka ji a bakinsa, yanzu ya warware su, ya ce shi fa ba tabbatarwa yake ba, kore su yake. Duk duniya ta ji. To kai fa da zaka zo yanzu kai cross examination, sai dai ka tabbatar, sai dai kai kuma ka tabbatar da shi ya ce korewa yake, ƙarya ne. To kai kuma ka zo cross examination fa, kai ma in ka ce kai ma korewa kake, to shikenan kun yi zama ɗaya, kun yi musharaka. To kai in ka zo cross examination, sai dai fa duk abin nan da ya faɗa kai kuma ka kore, sai dai kai ka kore. Ya ce auren Nana Safiya, Annabi da sadaki ya aure ta, da shaidu da wali. To kai kuma sai do zo ka zo ka faɗa akasin haka, ka ce a tilas ya mata, bayan an kashe mijinta, an kashe babanta, an kashe ƴan uwanta, ko tana so ko ba ta so Annabi ya aure ta. Sai dai fa kai ka zo ka faɗa haka, tunda shi gashi ya gaya duniya kuma ya kawo hujjoji a littattafai kore wannan abubuwan yake. To kai kuma sai dai fa ka zo ka tabbata. Kuma idan ka gama cross examination din, a sake bashi dama yayi re-examination, ya sake warware shubha da wani contradiction da zaka kawo. To wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake tayarwa da malaman maja hankali, ta ina za a bullo, ta ina za a shiga, ta ina za a fita. Saboda haka kawai an ta shari'a har shekara 10 masu zuwa, ai ta yi shi ta zama a kurkuku, ai lalata, a ruguza, a rusa kawai, shigo da abubuwa kawai. Waye yanzu zai cross examination? Shine yanzu babban tashin hankalin. Waye zai cross examination? Sannan ka zo cross examination, kai ma za ka yi ta Malam Abdul Jabbar din ne ya ce rushe ba tabbatar da abubuwan yake ba. Shikenan, kaga an gama shari'a, kai ma an ka zo ka faɗa kun yi daidai kenan. Kuma yana da wata dama ta re-examination again, za a sake ba shi dama sake warwara. To duk wannan su ne abubuwan da suka, kuma ga Ibrahim Sarki Yola ya tsaya zai gaskiya, zai adalci, zai stick to just, ba tare da matsi ba ko takurawa, against all odds. To wannan abubuwan shi yasa muka ce dole jama'a a tashi da addu'a, a yi ta addu'a, a yi ta yi wa Ibrahim Sarki Yola addu'a. Wayannan mutanen ba Allah ne a gabansu ba, ba Annabi ne a gabansu ba, ba musulunci ne a gabansu ba, ba musulmai ne a gabansu ba wallahi. Wannan kenan. Saboda haka kuma al'umma, wayannan mutanen da su fa a tunaninsu fa ba fa zuwa kotu, ba su taɓa zaton wannan lamarin, wannan sharrin da suka kullo, wannan rashin mutuncin da suka kullo ma za a je kotu ba. Su dama tunaninsu sanda aka yi muƙabala 10 ga wata, 11, 12 garin Kano ya ƙone.
An kashe Malam Abdul Jabbar, an ƙona Ashabul Kahfi, an ƙona labiraransa, an ƙona Islamic Center sa, an bi almajiransa ɗaya bayan ɗaya an kashe, a rubuta a tarihi an yi Mai Tatsine na biyu. Wannan fa shine plan ɗinsu, target ɗinsu. To da yake Allah ba azzalimi bane, Allah ba azzalimi bane, Allah zuciya yake dubawa. Ya dubi zuciya waɗannan malaman maja, ya dubi zuciya Malam Abdul Jabbar da zuciyar al'ummar jihar Kano. Allah ya sa ba abin da ya faru. Allah ya kawar da duk wata fitina da duk wani tashin hankali har hazal yau. Sauro ba a cire wa fuka-fuki. Kai ka san ƙarya suke. Kai ka san ƙarya suke. Mutumin da ya shekara 30 kullun safe da rana banda kare darajar Annabi ba abin da yake, banda kare darajar ƴaƴan Annabi ba abin da yake, banda kare darajar iyayen Annabi ba abin da yake, banda kare jikokin Annabi ba abin da yake, banda kare kakannin Annabi ba abin da yake, aikinsa kenan dare da rana. Aiku wallahi Allah ba zai tozarta mai yin wannan ba, wallahi Allah ba zai tozarta shi ba, sai dai jarabta, sai dai Allah ya jarabce shi, amma wallahi ba zai tozarta ba. Duk wanda ya san Malam Abdul Jabbar Muhammadu Nasiru Kabara a garin nan ta kai idan an zagi Annabi, makiyansa za su fito su ce ina Abdul Jabbar ɗin, mun ji yayi shiru har yanzu bai magana ba. An yi a garin nan sanda bawan Inyas ya zagi Annabi, duk malaman garin nan shiru suka yi, kowa yana tsoro saboda shi bawan Inyas suna da yawa, kowa yana tsoron yayi magana akan an zagi Annabi a garin nan. Sai shi Malam Abdul Jabbar din ne ya fito yayi fada, ya tada shekara wuya, ko me zai faru ya faru. Sanda aka zagi Annabi a lungun Afawa da unguwar Dabai, shi kadai ya fito yayi magana, kowa yana tsoron magana. Sanda wata kafira ta zagi Annabi a nan Ƙofar Wambai, aka kama matasa guda biyar aka tafi za a kashe, wane ne ya fito a garin nan yayi magana wanda ya sa ba a kashe su ba, har aka ringa ɗiba kuɗi ana kaiwa dangin kafira na ladan ta zagi Annabi? Shi kaɗai ya fito yayi magana. To a haka aka san shi, duk wanda ya san shi a kare darajar Annabi, a kare mutuncin Annabi, a kare janibin Annabi, kare ƴaƴan Annabi, kare jikokin Annabi, kare sahabban Annabi, kare iyayen Annabi da kakanninsa, aikin Abdul Jabbar kenan safe da rana da daddare, ko ka yadda ko kakka yadda. Sai dai kiyayya da hasada, kuma in kana kin mutum dama ba zai taba daidai ba. In ya faɗa ruwa ma cewa zaka yi ya tada kura. Wannan kenan. A garin Kano in an zagi Annabi, makiya Malam Abdul Jabbar cewa suke sun je yayi shiru, an je yayi shiru, yana ina ko baya nan ne. Amma yanzu lokaci na a juya sama ta koma ƙasa, fari a daida shi baki. Wanda yake sadaukar da lokacinsa da rayuwarsa akan kare mutuncin Annabi, wai yanzu a ce wai shi yake zagin Annabi. Ta ya za a yi Allah ya bar wannan? Wallahi Allah ba zai bar wannan ba, ko ba jima ko ba daɗe, sai an ga sakamakon wannan ƙarya da ƙahari da shari da aka yi wa Malam Abdul Jabbar, ko ƴaƴa ko jikoki ko tattaɓa kunna ko inhihi ko inhihi, sai sun ga sakamakon wannan abu, wallahi tallahi. Amma in aka tuba yanzu to Allah zai kawar. Amma wallahi wannan abin da aka yi sai an ga sakamakonsa, ko ba jima ko ba daɗe. Dan ba Abdul Jabbar aka yi wa, Annabi aka yi wa, kuma duk abin da aka yi wa Annabi Allah aka yi wa. To kuma Allah yana nan baya bacci baya gyangyaɗi, wallahi ba zai bari ba. Sa kullum muke faɗa mu bayyanan mu a dambar wannan alkhairi ne ga malaman majan nan, su tuba tun kan dare yayi, tun kan mala'ikan mutuwa ya zo, wallahi su tuba, wallahi su tuba, wallahi su tuba. Saboda haka da a ce burinsu ya cika na bayan muƙabala, da a ce abin da suka tsara ya yi 11, 12, 13 an gama abin da aka yi, sai ta kai da a nan garin in azumi ya zo, kamar yanzu azumin nan da ya zo za a fara tafsiri, da burin malaman maja da masu ɗaure musu gindi akan Abdul Jabbar, sharrin da suka kulla da ƙarya da haka da ƙazafi da ƙage da suka mai, da burinsu ya kai an kashe shi extrajudicially, To da yanzu da azumin nan ya zo da kuma duk azumi da zai zo, sai an ringa tura circular, dukkan malamin da zai wa'az, zai tafsiri na azumi, a tura circular a ce a hir idan ya zo Suratul Ashabul Kahfi ya tsallake, an daina fassara Suratul Ashabul Kahfi, saboda in ana ambatar Suratul Ashabul Kahfi za a ringa tuna da Malam Abdul Jabbar. Da haka za su sai sun tura circular duk inda za a yi tafsiri a ringa tsallake Suratul Kahfi, a haramta tafsirin Suratul Kahfi saboda Malam Abdul Jabbar, kada a ringa tunawa da shi. Da sai sun yi wannan, waɗannan miyagun da sai sun yi, saboda ba lahira ce a gaban su ba, ko kaɗan ba lahira ce a gaban su ba, ba musulunci ne a gaban su. Saboda haka mu dai mu faɗa, kuma mun faɗa, kuma muna faɗa. Kuma sashe na 39 ƙaramin sashe na 1 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 shi ya ba mu dama, shi ya ba mu izini muke, kuma taimakon musulunci da musulmai ne, taimakon musulunci da musulmai ne, kuma Allah ne ya umarce mu ne. Dan waɗannan mutanen ba su taɓa zaton yadda suka tsaro abubuwan nan nasu akwai wani ko wasu mahalukai da za su zo su warware abin ba, ba su taɓa ba ko a mafarki. Yadda gwamnati gaba ɗaya ta karɓi abin, malamai duk aka bi, mutane duk aka yi, ko a mafarki ba su taɓa zaton Allah zai bayyana wani ko wasu su zo su warware wannan ƙarya da sharrin da rashin mutuncin da suka tsara ba. Ana nan ana nan sai Allah ya bayyana Dr. Fuad Umar, Qibla FM, ya zo ya fara warwara. Ana nan ana nan sai Allah ya bayyana Barista Hashim Hussein Hashim Fage, ya zo ya fara warwara. Ana nan sai Allah ya bayyana Injiniya Ibrahim Abdullahi Warure, ya zo ya fara warwara. Iya mutum ukun nan ba su taɓa zato ba ko a mafarki wani ko wasu za su zo su warware wannan sharrin, su warware wannan ƙarya, su warware wannan rashin mutuncin da iskancin da wulaƙancin da aka shirya wa musulunci da musulmai. Ba su taɓa ba. To shi kuma Allah da yake yana nan, yana kallo, yana ji, sai Allah ya bayyana Fuad Umar, Allah ya bayyana Barista Hashim, Allah ya bayyana Injiniya Warure. Aka zo yanzu aka warware wa musulmai ainihin abin da ya faru, aka fito musu da shi. Allah ya taimaka mutane duk suka gane. Ka duk wanda kaga har yanzu yana kan wannan bakan, mun faɗa ɗayan biyu ne, ko dama can shekara 10 a haka yake, ko kuma bai ji program ɗinmu ba, bai saurari Fuad ba, bai saurari Barista ba, bai saurari injiniya ba. To dole ya zamana yana nan akan bakansa na Abdul Jabbar ya zagi Annabi. Ma in ba haka ba, to in dai ka ji program ɗinmu, to dole ka fahimta wallahi, tunda ba ma kwan mu sai da zakara. He who assert must prove. Yawwa. To saboda haka alhamdulillah, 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 gaskiya ta bayyana kuma tana bayyana kuma za ta ci gaba da bayyana. Kuma duk sharrin mai sharri da kullum mai kulli, Allah yana nan, kuma Allah ba zai taimaki ƙarya ba, wallahi gaskiya zai taimaka, ko ba jima ko ba daɗe, ko ba jima ko ba daɗe. Ba irin zagin da ba a mana ba, ba irin tsinuwar da ba a mana ba, ba irin alla'antar da ba a mana ba, har kurkuku an kai mu mun yi kwana 49 duk akan wannan jihadin, kan wannan yaƙin, kan wannan faɗar gaskiyar, akan wannan ceton musulunci da musulmai da aka so a rusa, da aka so a canja musulunci from dinil haq zuwa dinil qazaf. Saboda haka Allah mun gode, Allah mun gode. Allah ka ci gaba da taimakon gaskiya, Allah ka ci gaba da kare gaskiya, Allah ka ci gaba da ɗaukaka gaskiya. Wannan rigima da ake ta Malam Abdul Jabbar da waɗannan malamai na maja da masu taimakon su da masu ɗaure musu gindi, Allah kai ne Allah, kana kallo kana ji. Allah, duk wanda yake da gaskiya Allah ka nuna shi ka bayyana shi, duk wanda bai da gaskiya Allah ka nuna shi ka bayyana shi, kowaye shi Allah, kowaye shi Allah. Dai kana gani sunan annabinka da ka fi so ka fi ƙauna shi aka ɗauka ake wasa da shi, ake sharri da shi, ake ƙarya da shi, ake ƙahari da shi. Allah kana gani kana ji. Allah ka taimake mu, ka taimaki mai gaskiya, ka taimaki wanda yake da gaskiya. To yanzu a ɗau biro da takarda za mu lissafa yau malaman maja su kimanin 30, guda 23 Duk malamai ne. Daga 24 zuwa 30 su kuma nan 'yan siyasa ne da sarakuna da waye da sauransu. Saboda al'umma, yau za a san su waye malaman maja, waɗanda suka jefa musulmai da musulunci cikin tashin hankali da masifa da ruɗu da ruɗani. Tun da muke program ba mu taɓa faɗar su ba, to yau za mu faɗe su, za a ji su. A tanadi biro da takarda a rubuta su kuma a yaɗa wa duniya ta san waɗannan. Kuma abin takaici, wai wasu daga cikin su malaman masallacin juma'a ne, wasu daga cikin su wai har kuɗi ba suke hawa su, wasu daga cikin su wai har tafsirin Alkur'ani suke yi. Sai ka rasa to ina Kur'anin da suka haddace, ina huɗubar juma'ar da suke, ashe duk ƙarya ce dama, kawai faɗe suke su ba sa yi. Yau za ku ji suwaye. Azumin nan da zai zo ma da yawansu za ku ji suna ta tafsiri, za ku ji suna ta tafsiri, wallahi duk ƙarya suke yi, wallahi ƙarya suke. Duk abin da suke faɗa ɗin nan a wajen tafsiri wallahi ba sa aikata shi, ƙarya suke yi. Dan da suna yi da ba su ɗau sunan annabi sun yi ƙarya da sharri da shi ba, da ba su ɗau mai kare annabi shekara da shekaru sun kai shi gidan kurkuku ba. Yau kimanin shekara ɗaya ba a sallar juma'a. Allah zai bar wannan? A'a, Allah zai bar wannan? Wallahi Allah ba zai bari ba. To al'umman musulman duniya, a ɗau biro da takarda, yau Asabar 26 ga watan 3 za a ji sunayen malaman maja da ba su ɗore musu gindi. 'Yan siyasan maja ne, raunan maja ne da sauransu, guda 27 'yan Kano ne, guda biyu 'yan wajen Kano. Yauwa, an shirya, a samu biro da takarda a rubuta. Sannan ba za mu faɗi ainihin malam, sheikh, ustaz, dakta, profesa, duk ba za mu faɗi wannan ba. Sunan tsarara kawai za mu faɗa, sai inkiya ko ta unguwa ko wata dai inkiya. Ma ba za mu ce malam wane ba ko sheikh ko ustaz ko dakta ko profesa ko wane ne, duk za mu tsallake wannan sunan, kawai za mu faɗa al'umma ku san su wane ne suka jefa musulunci cikin wannan masifa da tashin hankali. Wasu wai limaman masallacin juma'a ne, wasu har tafsiri suke, azumin nan da zai zo ma wasu za su yi ta tafsiri, kuma ƙwarya suke yi. Abin da suke faɗa daban, abin da yake zuciyarsu daban, ba sa aiki da shi, ƙarya suke. To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. A gurguje zan maimaita sunan sau biyu. In na faɗa zan maimaita sai a rubuta, a kuma yaɗa wa duniya ta ji. Na ɗaya, QNK, QNK. Na biyu, BM, BM. Na uku, AAGK, AAGK. Na huɗu, ISMH, ISMH. Na biyar, SBZB, SBZB. Na shida, SURL, SURL. Na bakwai, MNA, MNA. Na takwas, BAUA, BAUA. Na tara, ASP, ASP. Na 10, MNK, MNK. Na 11, AID, AID. Na 12, AUGK, AUGK. Na 13, NA, NA. Na 14, MSS, MSN. Na 15, JSFA, JSFA. Na 16, LAT, LAT. Na 17, SSBUK, SSBUK. Na 18, UYM, UYM. Na 19, RURL, RURL. Na 20, AM, AM. Na 21, KBA, KBA. Na 22, BM, BM. Na 23, MBU, MBU. To wannan su ne malaman. Yanzu duk wanda za a ji kuma daga na 24 zuwa na 30, attajirai, sarakuna, 'yan siyasa, 'yan boko da sauransu. Na 24, AUG, AUG. Na 25, MTABI, MTABI. Na 26, SAD, SAD. Na 27, IAIP daga jihar Gombe, IAIP daga jihar Gombe. Na 28, MSA daga Sokoto, MSA daga Sokoto. Na 29, SLS, SLS. Na 30, Sakaya, Sakaya. To waɗannan su ne malaman maja, attajiran maja, sarakunan maja, 'yan bokon maja, 'yan siyasan maja. Duk wannan masifa da bala'i da tashin hankali da ruɗu da ruɗani da aka shiga akan wannan dambarwa, su ne planners ɗin, su ne organizers ɗin, su ne controllers ɗin, su ne coordinators ɗin, su ne manufacturers ɗin, su ne engineers ɗin, su ne financiers ɗin. Waɗannan mutum 30 ɗin su suka jefa mutane cikin bala'i da masifa, aka cuci musulunci, aka cuci musulmai. Ga sunan na faɗe su mutum 30. Riga ce na ɗinka, babu wuya babu hannu. Duk kuma wanda ya zargu da shi ake, to shi ɗin ne. Wanda ya gane ya ganar da wanda bai gane ba, wanda ya gane ya ganar da wanda bai gane ba. A buga a yaɗa, jama'a su san su. Gashi ni dai na ɗinka riga babu wuya babu hannu. Duk wanda ya sa wuya ya sa hannu, ruwansa. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman musulman duniya. Naku Honorable Barrister Hashim Hussein Hashim Fage, sai an ƙara jinmu.